Rumbun Ilimi, katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa, shine irinsa na farko a tarihi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro ababen girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi ta cikin shirin kiwon lafiya. A wannan gaba, idan Allah ya yarda, za mu yi magana akan abin da ya shafi basir a ilmance. Na gudanar da bincike akan wannan kalma ta basir a shafuffukan da dukkan masana harkar lafiya na duniya suka yadda da su. Akwai asibitoci fitattu na duniya waɗanda idan ka ambace su, duk likitan da ya cika likita ya san su. A matsayin na mutum na likita ko ma'aikacin jinya, idan bai san wannan ba to da sauransa, saboda su ne shakundum. To a nan muka je muka ɗan lalleko muka duba. Daga ciki akwai asibitin Cleveland Clinic wanda yake Ohio ta jihar Amurka. Akwai kuma Mayo Clinic wanda shi kuma international clinic ne. Akwai shi a Arizona, akwai shi a Florida, akwai shi a wasu jihohi na Amurka, sannan akwai shi a London ta Ingila da kuma wasu ƙasashe na duniya. Sannan akwai fitacciyar jaridar kimiyya, wato Medical News Today, wadda take New York ta ƙasar Amurka. Sannan akwai National Health Scheme na Inform, wato information suke tattarawa da ya shafi NHS. Sannan akwai shi yana wannan yana Scotland. Sannan akwai NHS UK. Sannan kuma akwai King Edward VII Hospital. Sannan akwai National Institute of Health da take United States of America. Sannan akwai Center for Plant Medicine Research da take Ghana. Sannan akwai mujallar Science Direct. Sannan akwai clinic na Jami'ar Harvard, ita ma da take Amurka. Sannan akwai shafin Jami'ar Pennsylvania. Sannan akwai mujallar Headline da sauransu, Healthline. To waɗannan su ne wato manazarta wadda na bi na yi nazari na tattaro bayanan da zan yi wa masu sauraro akan wannan gaba ta basir. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abubuwan da za a faɗa a cikin wannan darasi ya ba da gudunmawa wajen warkar da masu cutar basir. A cikin darasin, idan Allah ya da, za mu yi magana akan abin da ya shafi shi basir ɗin, ya yake, alamomin gane shi, abubuwan da suke haddasa shi, da kuma matakan kariya daga kamuwa da basir ɗin, da kuma hanyoyin waraka daga gare shi. A taƙaice, basir ba cuta ba ce yadda mutane suke zato, sai dai takan haddasa cututtuka idan ba a ɗauki mataki da wuri ba. To bari mu fara da suna. Kalmar basir balarabiyar kalma ce, ba bahaushiya ba ce. Bahaushe ya aro kalmar basir ne. Shi yana kiranta da ɗan kanoma. Shi yasa zaka ji wasu masu tallan maganin suna cewa ɗan kanoma da basir. Ba a yi wa bahaushe adalci ba idan aka ce da shi ba wata cuta basir. Akwai ta. Illa iyaka su turawa suna kiransa da me? Hemorrhoids, wadda ake rubutawa da HEMORRHOIDS ko kuma piles, PILES, kowanne ƙarshe da S ba a rabawa. A turance kenan. Sai a larabce shine albawasir, Wanda Bahaushe ya ɗauko kenan ya mai da shi basir, albawasir. Sai kuma a Faransance su kuma suna kiransa hemorrhoids, hemorrhoids. Sannan akwai Indiyanci, shi kuma suna kiransa babasir, babasir. Sannan akwai Canisanci wanda suka ce chinwang, chinwang. Sannan akwai Ciw na Ghana da suke kiransa da koko. Sannan Yarabawa kuma sai su ce jedi-jedi. To idan muka kalli hotunan da ke jikin wannan bidiyon, waɗannan alamomin da aka gani, duk waɗannan ƙabilun da ma wasu da na ambata na duniya, ita wannan cutar suke kira da wannan suna. Kuma shi ma Bahaushe ita yake kira da wannan suna. Saboda haka kawai suna ne ya bambanta, amma duk cuta ɗaya ake nufi. Wanda Allah ya sa ya iya Larabci, idan ya zurfafa bincike akan kalmar bawasir, zai samu waɗannan magungunan da suke da alaƙa da Larabci. Haka idan Bafaranshi ne, ga sunansa nan. Idan ba Indiya ne, ga sunansa nan. Idan ɗan China ne, baƙin ɗan China, ga sunansa nan. Idan kuma Bature ne, ga yadda za a yi bincike a kai. Idan mutumin Ghana ne, Bayarabe da sauransu. A Hausance ɗan Kano ko kuma basir. Waɗannan alamomi da ake kallo ko kuma yadda aka kalli hotunan dubarar mutumin nan da ke jikin wannan abun, haka basir yake. Sai ƙari. To idan haka ne, a kimiyyance me basir? Ma'anar da suka bai basir kawai shine kumburi ko girmama na jijiyoyin da suke kewaye da dubura ko kuma jikin tumburkuma, ƙasan tumburkuma ɗin daga cikin dubura kafin a kai tumburkuma. Tsakanin tumbi na ɗan adam da dubura ai akwai kwararo da turoso yake biyowa. To wannan gurin yakan kumbura. Idan ya kumbura shine yake matsewa, sai ba haya yayi wahalar fita. Ya rabu gida biyu. Akwai na ciki, shine wanda suka kira internal hemorrhoids. Akwai kuma na waje wanda muka gani a wannan hoton, shine mai external hemorrhoid. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi basir. Waɗanne abubuwa ne suke haddasa basir? Suna da yawa. Daga ciki akwai dogon zama. Shi yasa zaka ga teloli, ai mun afuwa, direbobi, malaman makaranta, malaman addini, manazarta da abubuwan da ya kama da waɗannan suna fama da basir saboda suna dogon zama. Akwai kuma yanayin goyon ciki saboda buƙata ta mai juna biyu. Basir yana yawan kama mata masu juna biyu. Akwai kuma yawan ɗaga nauyi, weightlifting, ta yadda ta nan 'yan dako suka shigo. Akwai ƙiba maras iyaka, mutum ya ta maka abinci a cikinsa. Akwai waɗanda nake baiwa misali, in dai ba ƙiba ta halitta ba, to abin da jikin mai ƙiba yake gaya wa masanan duniya shine wannan bai iya cin abinci ba, saboda shi abinci sai tashi ake. Akwai waɗanda muke magana da su, sai nake ba su misali, nake ce masa zan ambaci suna amma su yi haƙuri. Idan ko kuma bari na sakaya, idan ka duba shugabannin ƙasashe da manya-manyan attajirai waɗanda suke da masu girka musu abinci, waɗanda kuma sun je sun karanto abincin a wajen karantarwa ne, to budget ɗin abincinsu kaɗai ya fi na wannan da yake tafiya yana numfashi cewa shi ya kawo. Amma za ka duba jikinsu kuma bai kai nasa ba, saboda ana regulating, ana daidaita sinadaran abincin. Saboda haka akwai ƙiba marar misali, daga cikin illolinta akwai haddasa basir. Sannan akwai neman maza, yana daga cikin mugayen illolinsu, ya mafi muni ta yadda ake har ana kai matakin da ba za a iya riƙe kashi ba. To neman maza ma yana haddasa basir. Sannan akwai matsanancin cushewar ciki. Idan cikin mutum ya cunkushe, to yana haddasa basir. Sannan akwai matsananciyar gudawa. Sannan akwai yunƙuri a lokacin tsugunno, shi ma idan ya yi yawa. Sannan akwai ƙarancin sinadarin fiber a cikin abinci. Sannan akwai yawan shekaru, idan shekarun mutum suka tafi, garkuwan jikinsa takan yi ƙasa. Sannan akwai kuma gado, ana gadar cutar basir.
To waɗannan kaɗan kenan daga cikin alamomin cutar basir. Sai kuma dalilan da suke haddasa shi ciwon basir ɗin. Sannan akwai alamomin wannan ciwon da ke damun mutum basir ne. To alamomin sukan bambanta daga basir na ciki zuwa basir na waje. Shi basir na waje ganinsa ake, shi kuwa na ciki sai dai a zato. Shi ne ake cewa basir na ciki. Za ga wasu lokutan ƙullewar mara tana daga ciki, amma dai abin da bincike ya tabbatar, idan mutum ya je tsugunno sai ya zubar da jini mai kyau, to alama ce ta yana da basir. Wadda ba ma a gane an zubar da jinin a wasu lokutan sai an kammala tsugunnon, idan aka zo gogewa ko ta hanyar amfani da tissue ko wani abu makamancin wannan, ko kuma idan ma an wanke kai tsaye sai a ga ana wanko jini, sai mutum ya riƙa mamaki, aya aka yi haka, ga jini ya malala. Sannan akwai zubar da majina, ita ma kusan jinin bayan an kammala tsugunno sai kuma a ga, ko kuma a jikin tsugunnon sai a ga majinar. Sannan akwai tunkuɗo dubura wadda ke haddasa zafi ko raɗaɗi. A lokacin da idan ina faɗan alamomin basir na ciki ne, idan aka zo za a yi tsugunno yakan turo duburar ta fito waje, wadda wannan masu kimiyya a jikinka take, ba wani abin damuwa, sai mutum ya sa hannu ya mayar da ita a hankali, amma ba da ƙarfi ba, saboda gurin yana da taushi, za a iya raunata shi. Sannan akwai tuƙewar bahaya, kashin mutum ya tuƙe ya tauri, ya riƙa fitowa da ƙyar sai an yi yunƙuri. Wancan yunƙuri wajen bahaya daban, yunƙurin fito da bahayar kuma daban. To shi ma idan aka zo irin wannan gaɓar, masu masana sun faɗa irin akwai dabaru da ake a taimakawa numfashin ya fito. Shine ana saka hannun hagu yatsu sai a matsa ita duburar sai bahayar ya fito. Sannan kuma akwai yawan buƙatar tsugunno. Mutum zai ji cewa yana buƙatar tsugunno kuma ba tsugunnon ake da buƙata ba, babu shi. Waɗannan kaɗan kenan guda biyar daga cikin alamomin ciwon basir na ciki. Shi kuma na waje akwai ƙaiƙayi ko raɗaɗin dubura. So idan aka ji wannan akwai alamu na basir. Sannan akwai zafin dubura ko rashin jin daɗin ta, ka ji yanayin kawai bai maka daɗi ba, kuma haka kawai ka ji duburar tana zafi, alama ce ta basir. Sannan akwai kumburin dubura ta tsuke, za ta kumbura, mafitar tsugunnan ya tsuke kamar yadda muka gani a waɗancan hotunan da suka gabata. Sannan kuma akwai matsanancin ciwo ko zafi, za a riƙa jin zafi sosai a duburar. Sannan akwai maruru, maruru yakan fito a duburar mutum kamar yadda muke gani a jikin wannan hoton. Maruru ne na basir. Sannan akwai yawan tsugunno da mutum ya je kawai yana dawowa zai ji cewa a'a, ashe bai gama tsugunnan ba, ka gani. So wannan maruru shi suke cewa lump a turanci, idan suka yawa su ne kuma lumps. Shi wannan hoton da muke kallo akwai wani shafi Consultant 360, mallakin su ne, daga nan aka ɗauko shi. Su kuma waɗancan da suka gabata a shafin NHS UK aka ɗauko su kamar yadda na fara faɗa da farko. Sannan akwai yawan tsugunno, akwai kuma tsayawar gudanawar jini a dubura idan ya yi tsanani kenan sosai, sai kuma ma jinin ya kasa circulating, ya kasa gudana a wajen. To idan aka kawo wannan gaba, lamari ya munana. Shine wasu lokutan za a ga dole sai an yi tiyata. Sai matakan kariya, rigakafi kenan. Ya za a yi mai dogon zama kamar direba da tela da malamin makaranci manazarci wanda yake kusan awa 10 a zaune da abubuwan da suke kama wannan, ya zai kare jikinsa daga shiga yanayin basir? Kamar yadda na faɗa, shiga yanayi ne ake shiga, amma idan ya tsawaita kuma sai ya zama cuta. Kaga idan har ya kai ga fitar marurin can ya zama cuta, idan har ya kai ga dole sai an yanke mai tsiro ya zama cuta. To ta yaya za a kare jiki daga wannan? Na farko ana so a rage dogon zaman. Idan mutum ya ɗan zauna sai ya huta. Don haka akwai awanni ko a tuƙin a ƙa'idance akwai awannin da idan mutum ya yana tuƙi ya kamata ya dakata ya huta. Sannan kuma shi kansa tuƙi akwai shawarwarin yinsa. Ba a so mutum ya yi tuƙi a halin yunwa, wadda tana daga cikin abin da take kafa ruwan jikin mutum da sauransu, kamar yadda za mu gani a gaba.
Sannan akwai amsa kira da zarar ya zo, ma'ana da zarar an ji tsugunnu ana jin kashi, to kar a ce za a riƙe shi, a'a, a tafi a je a juye. Sannan akwai yawan shan ruwa, a riƙa nannagar ruwa. Irin kar ka zauna ka ce za ka yi dauriya ka kai kamar awa 4, 5 ba tare da ɗan mazubin shan ruwanka ba. Idan aka ɗan zauna sosai, aka yi tunani dogo, aka yi zufa da abubuwan da suka kama da wannan, to sai kuma a ɗan buɗe mazubin ruwan, kofi ne ko a'a leda ne ko ruwan kwalba aka saya ko na roba ko sai a ɗan kurɓa. To so ake a riƙa nannagarsa sosai, a nannagi ruwa. Sannan akwai yawaita sinadarin fiber a cikin abinci. A ina ake samun sinadarin fiber? Duka ɗanyun kayan marmari. Kowanne yana da adadin abin da yake bayarwa, sai dai na wani ya fi wani, wanda a ƙarshen wannan bidiyon za mu ambaci sunayensu. Akwai nisantar magungunan raɗaɗi, maganin gajiya, musamman waɗanda suke ɗauke da kodin. A rage yawan amfani da su, suna haddasa basir. Sannan akwai wasan motsa jiki. Idan ana wasan motsa jiki, a fita gudu ko wani a makamancin wannan dai wadda mutum zai iya, to yana warware jinin jiki ya zama ba a kamu da basir ba. Sannan akwai nisantar barasa, a daina sha. Sannan akwai taƙaita amfani da abincin da ke ɗauke da sinadaran caffeine kamar shayi ko irin su kofi. Akwai bambanci tsakanin tea da kuma coffee. Sannan akwai goro da dangoginsu. Duk wani abu da aka san yana ɗaura ciki, akan sha su ne da nufin ɗaura ciki wasu lokutan. To duk abincin da yake ɗaure ciki yana da irin waɗannan sinadaran a ciki, sai a rage yawan amfani da su. Waɗannan su ne matakan kariya. Manazarta suna sa ran cewa idan an bi waɗannan hanyoyi, to in Allah ya yarda za a rayu ba tare da larurar basir ba. To idan aka kamu da basir, waɗanne matakai ya kamata a ɗauka? Kamar abin da ya shafi agajin gaugawa, first aid kenan, ko kuma matakai ga an kashe shi. Na farko, yawan shan ruwan nan ya zo. Yanzu basir ɗin ya ma fara, an fara jin zafin dubura ko har an fara zubar da jini ko na makamancin wannan, kar ka damu, kawai ka kwantar da hankalinka. Ka je ka na farko ka nannagi ruwa. Na biyu, sai a je a samu ruwan ɗumi ba ruwan zafi ba, a shiga ciki tsawon minti 10 zuwa 15. Idan aka fito, sai a samu tsumma mai laushi kuma mai tsafta, sai a busar da gurin, a tsantsame ruwan. Sannan akwai cin sinadaran fiber, waɗancan abubuwan da aka lissafa. Sannan akwai saka ƙanƙara a cikin tsumma, sannan sai a ɗora a gurin idan ya kumbura kenan, kumburin ba mai yawa ba. Sannan kuma akwai wanka da ruwan sanyi, wannan zai rage raɗaɗin da ake ji. To dangane da abin da ya shafi abinci kuma, kaga akwai wake yana da fiber, akwai lamsir, akwai fiya, akwai waken suya, akwai 'ya'yan kanju, peanut ko cashew nut dukansu. Akwai kuma alkama, akwai dawa, akwai masara. Wasu masu talla suna cewa karkaci daga jikinsu ake samun basir. A'a, ba haka ba ne ba. Binciken kimiyya ya tabbatar su ne masu ke baka sinadaran da za su hana ka kamuwa da basir ɗin. Rashin cin su ne ke kawo maka basir. So akwai gero, akwai jar shinkafa, akwai ƙwarfulawa, akwai wani nau'in abinci da ake cewa cauliflower da turanci, to Bahaushe yana ce da shi ƙwarfulawa. Akwai kabeji, akwai dankalin turawa, akwai karas, akwai dankalinmu na gida ɗan Hausa, akwai kabaiwa, akwai tufa, fiya kenan ko apple, akwai ayaba, akwai gurjiya, a gurji amin, akwai kokomba, Akwai kankana da sauransu. Waɗannan duk da aka ambata, idan ana yawaita amfani da su, to ba ma za a kamu da basir ɗin ba. Alal misali, idan muka ɗauki kankana, wanda yake yawan zama, yana da lokaci, yana da buƙatar idan ya tashi daga aiki ya samu kankana ya sha sosai, a taune 'ya'yan ciki da abubuwan da suka kama da wannan. Hakanan ayaba. A waɗannan duk da aka lissafa, ba wai an ce sai mutum ya samu kowanne ba. Misali, idan ayaba ta yi maka tsada, sai ka duba kokumba. Idan kokumba ya yi maka tsada, sai ka duba gurji, yana da sinadarin amma bai kai na kokumba ba misali. Idan ba za a iya sayan tufa ba, sai a nemi kabaiwa. Idan ba za a iya samun dankali na Turawa ba, sai a samu ɗan Hausa. Ga wake da sauransu, ga gero, duka kowanne daidai ƙarfi. Idan ana yawaita amfani da su, ana motsa jiki da waye da sauransu, za a ga da tsarkin mulkin Allah ko da an kamu da basir ɗin, an neme shi an rasa. Sannan ƙari akan haka, ana so a nisanci dukkan waɗansu abubuwa na gwangwani, irin su naman gwangwani, irin su kifin gwangwani, irin su madarar kamfani da sauransu. Ana so a nisance su. Sannan farar fulawa ma ana so a nisance ta. Waɗannan kenan dangane da abin da ya shafi shawarwari kaɗan da muka kawo. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi basir. Don haka basir ba wai abin tsoro ba ne, ba kuma wata cuta ce mai gudu ba, a'a. Ko ba wai wani abu ne wanda ba a warkewa ba, a'a, akwai ibtila'i, duk abu yakan zo da saɓani, wato ya zama ya saɓa yadda aka saba. Amma abin da aka fi sani shine kawai basir yanayi ne wanda idan ya zo ga hanyoyin da za a bi a fita daga ciki. Kumburi ne kawai na waje. To idan ya kumbura kuma ga hanyoyin da za a bi a satar da wannan kumburi. Waɗancan da ake gani ya zo musu da mummunan yanayi ne, amma idan dai ana ɗan kiyaye waɗannan abubuwan da aka faɗa, idan Allah ya yarda za a samu afuwa. Sannan mata masu juna biyu yana da kyau a riƙa taimaka musu da waɗannan abubuwan da aka ambata. Na ce maka zai taimaka musu sosai, saboda dalilin da yasa ake ce da su juna biyu ma kenan. Yanzu abin da take buƙata na mutane biyu take buƙata, ɗan cikinta da kuma nata. Komai nasa ya dogara da abin da ta samu ta ci. To da wannan nake cewa manufar Rumbun Ilimi dai ita ce wayar da kan al'umma akan abin da zai amfane su. Idan an amfana da wannan bidiyo, to sai a daure a tura wasu. Kuma ba kowane lokaci ne zai zama sai an abin nan ba. Idan aka yi subscribing na tashar kawai shikenan. Duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo, idan Allah ya yarda mutum zai samu cikakken bayani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga wannan tasha taku mai albarka, Rumbun Ilimi, ta cikin shirin kiwon lafiya. Saduwar alheri.